Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno.
Profesa Yusuf Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
An gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno bai zo.
Bisa ƙoƙarin shi wajen cimma kyawawan manufofin ragamar gwamnatin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya doshi watan Janairun shekarar 2025 ne da fitar da zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 8 domin biyan garatutun malaman makarantun firamare da ma sauran ma'aikata na daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2021. Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da hakan ne a yayin ganawar fadar gidan gwamnatin jihar Borno a cikin birnin Maiduguri, inda ya bayyana cewa tun lokacin da ya karɓi ragamar gwamnatin jihar a shekarar 2019, Gwamna Zulum yake ƙoƙarin daidaita al'amarin biyan masu gratuity haƙƙinsu, ta yadda ragamar gwamnatin shi ta ba da kuɗi naira biliyan 3 a watan Juni da na Satumbar shekarar 2019 domin sallamar masu murabus kimanin 1,684 tsakanin shekarun 2013 zuwa shekarar 2017. Kana ya ba da kuɗi kimanin naira biliyan 12 a shekarar 2020 domin biyan ma'aikatan gwamnatin jihar Borno da suka yi murabus tsakanin shekarar 2013 zuwa shekarar 2019. A halin yanzu kuma ya yi alkawarin ba da kuɗi kimanin naira biliyan 8 domin biyan masu gratuity da fansho.
So this 2 billion naira.
Wannan biliyan 2 an ware shi ne domin biyan fansho na malamai a matakin makarantar firamare.
At primary school level.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
Hakanan a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙaramar hukumar Bama domin isuwa ga ayyukan da ake kan yi wajen ganin al'ummar shi ta samu ƙwarin ci gaba ta kuma samu biyan buƙatarta, inda a karon farko ya fara da ziyartar garin Abbaram, garin da ke kusa da barikin Kur Muhammad na ƙaramar hukumar Bama, ya kuma duba irin asarorin da aka yi sakamakon rashin zaman lafiya domin sama masu mafita. A yayin da yake fadar Mai Martaba Shehun Bama, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da hidimar samar da mashayar ruwa na zamani domin ganin cewa ƙishirwa ta kau a yankin baki ɗaya. Bayan haka Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da sake titunan garin Bama domin sauƙaƙe masu zirga-zirga a yankin baki ɗaya, musamman wajen jigilar kayayyakin amfanin na rayuwa na yau da kullum. Sannan ya jaddada ƙudurin ragamar gwamnatin shi kan sake maida 'yan hijira muhallansu a yankuna daban-daban da rashin zaman lafiya ya yi sanadin barinsu. Hakanan Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙauyukan Darajamel da Gwaneri domin duba ayyukan da ke kan gudana, ya kuma bayyana gamsuwar shi bisa ingancin aikin. Sannan ya jaddada cewa gwamnatin shi ba za ta amince da ɓarnatar da wuraren da ta yi aiki tuƙuru domin sake gina su ba.
The Bama IDP camp was a secondary school before.
Wanda a baya sansanin ya kasance makarantar sakandare a da, mai suna Government Girls Secondary School. Ilimin 'ya'ya mata yana da muhimmanci, dole ne mu rufe sansanonin 'yan gudun hijira, sannan mu tabbatar da cewa an maido da su cikin aminci bisa tanadin dokar Kampala Convention.
In accordance with the Kampala Convention.
Har ila yau a cikin garin na Bama ya ƙaddamar da rabon kayayyakin noman rani ga kimanin mutum 5,000 domin bunƙasa harkokin noma a yankin. Kana Farfesa Babagana Umara Zulum ya ba da damar saida masu da man fetur a farashi mai sauƙi, inda ya rage masu kaso 50 cikin 100, duk cikin ƙoƙarin rage masu raɗaɗin matsin lambar rayuwa, kamar da yadda ya yi kuma aka ga amfanin shi a garin Damasak.
As long as you want to invest in irrigation farming.
Muddin kana son saka jari a noman ban ruwa da kuma noman damina, insha Allahu gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagoranci na za ta ci gaba da tallafa maka.
Kana Farfesa Babagana Umara Zulum ya ɗauki lokaci wajen raba markaɗaɗɗen takin noma buhu 2,000 da kuma butar ban ruwa guda 1,000, wanda guda 620 na gas ne, guda 380 kuma na sola, wato mai amfani da hasken rana, da abun feshi guda 1,000 da tiyo guda 800 mai kaurin inci 2 da kuma litar maganin ƙwari guda 1,000 da ma iri na wato shuka, sauran kayayyakin da hidimar noman ranin ke da buƙata.
Ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ta kafa bututun ban ruwa kimanin guda 100 domin noman rani, sannan kuma ya sanar da amincewa da sake gina wasu 250 a garin na Bama.
2025 budget estimate.
Hakanan, a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya amince da kasafin kuɗi na shekarar 2025 wanda yawansu ya kai kimanin naira biliyon 615 da miliyon 857 da dubu 950, wanda zauren majalisar jihar Borno ya maida shi doka tare da bincike kan ƙarin naira biliyon 31 ga kasafin kuɗin da Gwamna Babagana Umara Zulum ya amince. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin kammala gawurtattun ayyukan ci gaba kamar yadda ya yi wa al'umma alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe. Sannan ya yi kira ga shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da masu shiga daban-daban na gwamnatin da majalisar zartarwa ta jihar da su zama masu bi ga wannan kasafin kuɗi na shekarar 2025. A yayin da yake gabatar da jawabin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya matuƙar yabawa shugabancin zauren majalisar, musamman wajen haɗin kan da zauren majalisar ya bawa wajen amincewa da kasafin kuɗin cikin kwanciyar hankali kuma akan lokaci ba tare da kai kawo ba.
There is marginal increase.
Akwai ƙaruwar adadin kasafin kuɗinmu idan aka kwatanta da na bara. Wannan shekara tana da matuƙar muhimmanci a gare ni, saboda ina so mu kammala duk alƙawuran da muka ɗauka ga jama'ar Borno kafin ƙarshen shekarar 2025.
Before the expiration of 2025.
A yayin da yake gabatar da karatun kasafin kuɗin domin amincewa, kakakin zauren majalisar jihar Borno Abdulkarim Lawan ya yi matuƙar yabawa ƙoƙarin Gwamna Babagana Umara Zulum bisa zartar da ayyukan da ke samar da ci gaban al'ummar jihar Borno. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, domin halartar gagarumin taron fareti na shekarar 2025 na rundunar sojin haɗaka. A taron, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da ba da naira miliyan 300 ga iyalan sojin da suka rasa rayukansu a fagen fama domin kawo ƙarshen ta'addanci. Daga nan Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin shi na kawar da rashin tsaro a faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya.
It will boost the morale of those that have performed.
Wannan zai ƙara ƙarfafa waɗanda suka yi ƙoƙari. Matsalar ta'addanci a arewa maso gabas ta ragu. Ina kira ga dakarun Multinational Joint Task Force da sojojin Najeriya da su haɗa kai domin kawar da sauran 'yan ta'adda. Suna iya ƙoƙari sosai, dole ne mu ƙara ba su ƙwarin gwiwa.
Hakanan, a cikin watan Janairun shekarar 2025 ɗin ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da kwamitin amintattu na hukumar asibitocin jihar Borno da na hukumar raya ƙananan ɗakunan shan magani ta jihar da na asibitin koyarwar Jami'ar Sir Kashim Ibrahim. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga mambobin baki ɗaya da su yi bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyarsu wajen aikin da aka ba su na duba asibitoci domin inganta harkokin kiwon lafiya a faɗin jihar Borno da kuma magance matsalolin da ake fuskanta a fannin, musamman na ƙarancin ma'aikata da kayayyakin aiki a sauran ƙananan ɗakunan shan magani da asibitoci. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da kwamitin amintattu na hukumar hidimar ƙananan hukumomi wanda ke ɗauke da shugaba ɗaya da kuma kwamishinonin dindindin guda huɗu.
That we shall reposition the land administration in the state.
A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci babban ofishin hukumar BOGIS, ya ƙaddamar da ɗakin taro da ke ɗauke da kimanin kujeru 180 na zama da kuma ɗakin watsa labaran talabijin da hukumar ta gina domin bunƙasa ayyukanta na harkokin filaye da dai sauransu. Kana Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa hukumar bisa irin ci gaban da ta samar a faɗin jihar ta Borno. Kazalika, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake bayyana godiya musamman ga shugaban hukumar, wato Injiniya Adam Bukar Bababe, da ya samar da wannan kafa ta TV domin ci gaba.
This administration has prioritized the use of technology in its activities.
Kǝrmai allan ilmu zamanne faidatiye lamarra bayanna sǝdiye ma da galautin. Tanoso futu bayan sandal computer zamanne so gade gapsǝnanza adiye ganayiro fondiya gomnatiro majinne kuru bayannado sǝdiye sabkata ngǝwudiya kasarzǝ futu sandǝnaro sǝdin kuru cida cidawo diye diya ngalawuzin kuru tawadǝya awo shima adiye ganayiro nasha fasal bayanna sǝdiye da ngalawuzinne kuru kǝnǝnga jamin diyeya ngalawuzin kuru allan jami'a bojuye awo kuna gomnatiro sandǝna nashanzan no so saadǝ kǝnjomaro walza loktunzǝ sǝdiya allan do muradǝ shima ada futu sandǝnaro fandiya tawatkǝya.
Hakanan a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da wajen kiwon dabbobin gida na Ngarannam da kuma fulotan kiwon shanaye ga kimanin iyalai 461 na kimanin al'ummar yankuna 14 daban-daban da rikicin Boko Haram ya shafa. Tsarin fulotan kiwon da ya kasance karo na farko a faɗin ƙasar, wanda ke kusa da garin Mafa da ke da nisan kilomita 40 daga birnin Maidugurin jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum shi ne ya yi hoɓɓasa wajen gina wannan katafaren wuri tare da tallafin gwamnatin tarayyar Najeriya. Kazalika Gwamna Zulum ya bayyana cewa wannan katafaren waje girman shi na da faɗi da tsayin aikin da aka yi shi bisa tsari, wanda akwai asibitin dabbobi da matatsar shanu, makaranta, mashayin ruwa da ma ginin da ke ɗauke da ofishin ma'aikata daban-daban da filin kiwo da dai sauran abubuwa, wanda kowane ɗaya daga cikin iyalai masu cin amfanin ya karɓi tallafin shanaye, awakai da tumakai da kuma wasu kayayyakin amfanin rayuwa na yau da kullum da kayayyakin abinci da dai sauransu.
This occasion symbolizes not only our commitment to
A yau muna ƙaddamar da ɗaya daga cikin manyan wuraren kiwo da aka gina a yankinmu. Wannan yana nuna himma da dagewarmu wajen bunƙasa kiwo da samar da abinci. Baya ga hakan, gwamnatinmu ta ɗauki ƙarin matakai domin dawo da mutuncin waɗanda suka rasa matsugunansu saboda rikici. Mun raba shanu, akuya da kayan agaji kamar buhunan shinkafa, wake, kayayyakin sawa da barguna. Bugu da ƙari, kowane shugaban gida zai karɓi naira 50,000.
A yayin da yake jawabi a wajen taron ƙaddamar da hidimar kiwon, tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, wanda yake shine shugaban kwamitin gyara harkokin kiwon dabbobin gida na gwamnatin tarayya, Farfesa Attahiru Jega, ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa samar da mafi ingancin fulotan kiwo a faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Farfesa Attahiru Jega ya bayyana cewa babu shakka hidimar kiwon abar yabawa ce matuƙa, duba da yadda jagorancin jihar ya tsaya ka'in da na'in wajen ganin harkokin kiwon dabbobin gida sun samu wurin zama a faɗin jihar ta Borno. Kana ya yaba wa jihar bisa ƙoƙarin samar da tsare-tsare masu kawo ci gaban al'ummar jihar, tare da cewa a nan gaba jihar za ta samar da tsarin allurar dabbobi da kuma rabon dabbobin gida da ma ƙarfafar al'umma wajen farfaɗo da tattalin arziki.
I must say that today I have witnessed something I have never seen in our country.
A yau na shaida wani abu da ban taɓa gani a ƙasarmu ba. Mun ga hangen nesa da jajircewar jagora wajen bunƙasa tattalin arziki, haɓaka rayuwar jama'a da samar da ayyukan yi. Wannan shi ne abin da kowane shugaba nagari ya kamata ya aikata. Saboda haka, dole ne mu yaba, mu goyi baya, mu tabbatar da ɗorewar irin waɗannan ƙoƙari.
This is what any good leader ought to do. But in our country,
A yayin ƙaddamar da hidimar kiwon, ministan raya harkokin kiwon dabbobin gida na ƙasa wato Idi Mukhtar Maiha ya karrama Gwamna Babagana Umara Zulum tare da yaba mashi bisa ƙoƙarin haɓaka harkokin kiwon a faɗin jihar ta Borno.
I wholeheartedly congratulate and commend His Excellency, the Executive Governor, on this laudable project.
Ina miƙa godiya da jinjina ga gwamnan Borno kan wannan babbar sabuwar tashar kiwo. Wannan yana nuni da aniyar gwamnati na bunƙasa kiwo da samar da abinci. Wannan wuri ba kawai sansani ba ne, alama ce ta jajircewa da ci gaba. Zai ba da dama ga makiyaya su samu ciyawa, ruwa da damar kula da lafiyar dabbobi da sauran abubuwan more rayuwa.
A symbol of resilience, a symbol of progress, fairness, and justice.
A yayin da yake maraba da isowar baƙi, mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Usman Kadafur, wanda shine kwamishina kuma mai kula da ma'aikatar raya harkokin kiwon dabbobin gida, ya bayyana cewa katafariyar gonar kiwon ta Ngarannam ta kasance ɗaya daga cikin uku da ragamar gwamnatin jihar ta samar a yankuna uku na faɗin jihar. Mataimakin gwamnan ya jaddada alkawarin gwamnatin Babagana Umara Zulum kan raya harkokin kiwon dabbobin gida da kulawa da lafiyarsu domin ganin rayuwar al'ummar jihar Borno ta samu kulawa.
We are taking a bold step toward overcoming these challenges.
A yau muna ɗaukar mataki mai ƙarfi domin shawo kan waɗannan matsaloli da kuma gina makoma mai aminci da inganci ga jiharmu. Saboda haka, mai girma gwamna Babagana Umara Zulum ya yanke shawarar haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, inda muka ɗauki nauyin filaye kashi 60 na kuɗin gina sabbin wuraren zaman al'umma.
A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da hidimar tiyatan idanu kyauta domin kulawa da lafiyar al'ummar shi, wanda Muhammad Ali Ndume ya ƙaddamar, ta yadda kimanin mutane 1000 daga mabambantan wurare da ke fama da raɗaɗin ciwon ido suka samu magani, inda ganin fitowar dandazon al'umma ya sa Gwamna Babagana Umara Zulum yin umarni da a faɗaɗa hidimar ta yadda zai zama an duba kimanin mutum 10,000 tare da tallafin naira 50,000 ga kowane ɗaya da aka duba lafiyar shi domin ya ci gaba da kulawa da rayuwar shi. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar bayyana godiyar shi ga Sanata Ali Ndume da ma sauran masu ruwa da tsaki bisa ƙoƙarin da suka yi har aka kai ga cimma matsaya ga waɗanda ke buƙatar a duba lafiyarsu. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗi ga masu kamun kifi a tafkin Chadi cewa su zamo masu taka tsantsan matuƙa daga haɗewa da mafaɗatan Boko Haram, a yayin da yake jawabi yayin ziyarar da ya kai domin jaje ga al'ummar Dumba sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kaiwa. Sannan ya kira ga al'umma da su kasance masu bin umarnin soji domin tabbatar da zaman lafiya a yankin. A yayin da yake jawabi a cikin garin Baga, Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba gonar noman rani mai faɗin eka 2,000 da ke aiki da inji mai amfani da hasken rana sola wajen noma alkama, sannan ya jaddada muhimmancin noman rani musamman wajen ganin an yi daidai da tsare-tsaren noma na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin cewa zai zuba jari sosai a fannin noman rogo da na alkama wajen ganin harkokin noma sun bunƙasa domin magance matsalar yunwa, ya kuma ƙara da cewa an ƙaddamar da irin hakan a Damasak da Gala da ma sauran wasu yankuna a faɗin jihar ta Borno. Kana Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Kukawa, inda ya zanta da al'ummar garin ya kuma ba su tabbacin kammala aikin gine-ginen da ake kan gudana a fannin ilimi da na kiwon lafiya da ma sauran abubuwa na more rayuwa. Kazalika Gwamna Babagana Umara Zulum ya zanta da bataliya mai lamba 101 na rundunar ƙwararrun soji, sannan ya yi matuƙar yabawa ga rundunar bisa sadaukarwa ga ƙasar Najeriya, kuma ba da tabbacin ci gaba da tallafawa ga rundunar.
Herewith I commission and hand over to the people of Monguno this beautiful housing estate.
A cikin garin Monguno, Gwamna Babagana Umara Zulum tare da gangamin abokan ƙawancen samar da ci gaba da ma ambasadoji da suka haɗa da na ƙasar Germany da shugaban OCHA da ma wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya sun shaida da irin ayyukan da Gwamna Babagana Umara Zulum ke yi wa al'ummar shi, inda aka ƙaddamar da gidaje 1,900 domin maida 'yan hijira ciki da ma cibiyar koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa bisa shirin nan na sake raya jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa abokan ci gaban bisa irin tallafawa da suke ba wa gwamnatin jihar domin kawo ƙarshen faɗace-faɗacen Boko Haram da ya yi sanadiyyar rushewar kimanin mutum miliyan 2. Daga cikin gidajen guda 1,000, kowanne na ɗauke da ɗakuna biyu, haka zalika 900 da suka kasance na dindindin wanda aka maida 'yan gudun hijira na ƙaramar hukumar Monguno. Yayin da ambasadan Germany ga ƙasar Najeriya, Madam Annett Günther, da ta ƙaddamar da curin gidajen, ta yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ayyukan da yake yi na a zo a gani wa al'ummar shi da rikice-rikice ya shafa, ta kuma ƙara da cewa babu shakka irin wannan ayyuka na ƙara ƙarfin danƙon ƙawance tsakanin gwamnatin jihar Borno da abokan ƙawance na ƙasa da ƙasa. A cikin jawabin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin Germany ta kafa gidaje 500 da ma wasu 900 a matsayin mafaka ga al'ummar jihar ta Borno, inda ita kuma gwamnatin jihar ta ƙarasar da guda 500 ɗin, sannan ta samar da ɗakunan shan magani da tsaftataccen ruwan sha da ma ababen more rayuwa. Kazalika al'ummar da aka mayar an ba su kayayyakin abinci da na amfanin yau da kullum.
This project signifies our commitment to resettling our people.
Mun samu ci gaba mai yawa wajen mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu, inda muka rage adadin 'yan gudun hijira daga miliyan 2.5 a shekarar 2019 zuwa ƙasa da 700,000 a yau.
The end of my tenure, inshallah, in a dignified manner.
Da wakilin shirin UNDP na Majalisar Ɗinkin Duniya, Elsie Atafa, ta ƙaddamar da cibiyar koyon na'ura mai girman ɗaukar na'ura 100 wanda aka samar domin nusar da ɗalibai ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, ta kuma ƙarfafi gwiwarsu cewa su zamo masu saka ƙwazo domin su amfana. Har ila yau ta yi kira da su mai da hankali kan karatunsu domin zai canza fasalin rayuwarsu zuwa ingantacciya.
Take this back later because your name is supposed to be branded. I mean, this is supposed to be a branded
Hakanan a cikin watan Janairun ne aka ayyana Gwamna Babagana Umara Zulum a matsayin mabiyin ƙungiyar karatun wanzar da zaman lafiya ta SPSP, inda shugaban ƙungiyar Nathaniel Awafila ya yi mashi ado bisa tallafin Farfesa Ishaq Oluwale Albert na kwamitin amintattu a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, jihar Borno, yayin da ya gabatar da jawabai masu muhimmanci game da irin ƙoƙarin da Gwamna Babagana Umara Zulum ke yi na a zo a gani. Sannan ya sanar da shirin karatun da ƙungiyar ke yi game da irin kyawawan ayyuka na Gwamna Babagana Umara Zulum, wanda abun a yaba ne. A cikin watan Janairun ne wakilan tawagar wakilcin Europe daga ECHO da FAO da na ECOWAS suka ziyarci Gwamna Babagana Umara Zulum ƙarƙashin jagorancin Gautier Mignot domin yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum wajen tallafawa al'ummar shi da ambaliyar ruwa ta shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Kazalika sun yabawa Gwamna Zulum bisa mai da hankali a fannin noma da bunƙasa tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa da makamar aiki. A yayin jawabin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa tallafin da haɗakar Europe ke bashi, ya kuma bayyana buƙatuwar ci gaba da tallafawar tasu da kuma sake bunƙasa haɗaka fannin ilimi da tsaro da kiwon lafiya da tattalin arziki, ya kuma jaddada muhimmancin matsawa gaba domin kai gaci. Tawagar har ila yau ta ziyarci cibiyar koyar da sana'o'i ta Muna, sannan ta yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi na sake raya jihar Borno bayan farfaɗowarta daga sumar rikice-rikice, yayin da Ambasada Mignot da tawagar suka ci gaba da nuna farin cikinsu kan irin hoɓɓasan da Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi cewa makarantar da aka samar da ita domin inganta rayuwar al'umma, musamman matasa da rikicin Boko Haram ya hana sakat na kimanin tsawon shekaru 16.
Ina mika makullin motoci guda 19 ƙirar Toyota Camry 2024 model ga babban alkalin jiha a matsayin gudumawar gwamnati ga ɓangaren shari'a.
A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da ababen hawa kimanin guda 19 ga alƙalai a cikin jihar Borno domin sake bunƙasa harkokin shari'a. Motocin da Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba su bisa ƙoƙarin gwamnatin shi wajen ganin cewa an yi hukunci yadda ya dace a faɗin jihar Borno. Makullayen motoci masu ƙirar Toyota Camry da aka damƙa su ga kwamishinar harkokin shari'a, wanda mataimakin shugaban ma'aikata na jihar, wato Dr. Babagana Malumbe, ya gabatar da hidimar a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Banki domin buɗe kasuwar shanu ta ƙasa da ƙasa da ke garin Banki a ƙa'idance, sannan ya kuma ƙarfafa alaƙar kasuwancin tsakanin Najeriya da ƙasar Kamaru. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da cewa buɗe kasuwar zai yi sanadin sake ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu, wato Najeriya da kuma Kamaru da ma sauran ƙasashe da ake da iyakoka da su.
We call upon our esteemed dignitaries and officials from both nations.
Ina kira ga jami'ai da shugabanni su haɗa kai domin dawo da kasuwancin kan iyaka da haɓaka harkokin noma, kiwo da gina ababen more rayuwa.
While facilitating the return and resettlement of displaced persons.
You are welcome to Tijjani Banki Memorial Government Day Secondary School.
A yayin da ya gabatar da ziyarar, Gwamna Babagana Umara Zulum a tare da shi akwai gwamnan yankin arewacin ƙasar Kamaru Midjiyawa Bakari, sannan ya ƙaddamar da makarantar sakandaren Tijjani Banki da gidan saukan baƙi na gwamnati. Kazalika ya yaba wa gwamnatin ƙasar Kamaru ƙarƙashin jagorancin Paul Biya, musamman a fannin ƙoƙarin da ƙasar Kamaru ke yi domin tallafawa da kuma ba da agaji da kulawa ga 'yan ƙasar Najeriya da rikici ya shafa suka tsallaka ƙetare wanda suke tarmuwa. A cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima domin ƙaddamar MSME ɗakin taro na gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, inda mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da reshen ƙawance da bankin Wema.
This initiative also marks the beginning of an enduring partnership to support your businesses.
Ina mai sanarwa cewa kowane ɗan kasuwa da ke halartar wannan taro zai samu tallafin naira 300,000 wanda ba za a buƙaci a biya ba.
At this point, call upon all our dynamic entrepreneurs.
Ina kira ga dukkan masu sana'o'i da su ci gajiyar wannan shiri domin bunƙasa kasuwancinsu.
Hakanan a cikin watan Janairun ne gagarumin taron zauren gwamnonin yankin tafkin Chadi karo na biyar ya gudana a cikin birnin Maiduguri, jihar Borno, wanda aka yi wa taron take da sake gina yankunan tafkin Chadi, ƙarfafa samu, jaddada alkawarin wanzar da zaman lafiya, haɗin kan ƙasashen iyakoka, tsaro, bunƙasa harkokin ci gaba wajen tseratar da al'umma.
Gagarumin taron da ya samu halartar jigajigai da suka haɗa da shugaban ƙasa, wanda mataimakin shi Kashim Shettima wakilce shi, kana da gwamnoni takwas, shugabannin gargajiya, lardi na yankunan ƙasashen maƙwabtaka, manyan ma'aikatan gwamnati da dai sauransu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima wakilce shi shine buɗe taron, ya yi kira ga ƙasashen da a sake saka ƙwazo wajen bunƙasa haɗin kai tsakanin ƙasashen yankunan tafkin Chadi.
Distinguished representatives of this forum.
Dole ne mu haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalolin iyakoki da rashin tsaro.
Since the establishment of this forum,
Mun samu ci gaba wajen samar da ababen more rayuwa, tsaro da hanyoyin samun aiki ga jama'a.
We have made significant strides in providing essential infrastructure.
This underscores our unity of purpose.
Yau muna gudanar da taron Lake Chad Basin Governors Forum, wanda ke nuna haɗin kai tsakanin jihohin yankin.
Har ila yau, a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da ɗaukar Dr. Babagana Mustapha Malumbe mataimakin shugaban ma'aikata na jihar Borno. Kazalika, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da canza sunan Jami'ar Bosso zuwa Jami'ar Sir Kashim Ibrahim domin karramawa ga gwamnan farko a arewacin ƙasar Najeriya. Hakanan a cikin watan Janairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake ɗaukan Injiniya Adam Bukar Bababe a matsayin shugaban hukumar BOGIS, inda zai ja ragamar a karo na biyu tsawon kimanin shekaru 5. Sannan ya sanya Ali Abdullahi Isa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na hukumar agajin gaggawa ta jihar, wato SEMA.
Kuma ya ce a sarakuna da ke local government ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Professor, daga ma'aikatan local government dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda.